أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 12 ga watan 8, shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. Yan uwa musulmi, barkamu da saduwa a wannan fili mai albarka, mai kuma tarin ɗumbin albarka. Kamar yadda muka alkawari, yau za mu ƙarisa tsokacinmu kuma a jawabi na biyu kenan, kuma insha Allah na ƙarshe a wannan ɓangaren tsokaci ɗin, in Allah ya so ya yarda. To, kowa ya sani dai mun yi ne akan abubuwan da ya taso na ɓangaren sansan, wato ƙidayan mutanen Najeriya. Kamar yadda gwamnati ta shirya fom kuma ake ƙorafi, an kowace ƙungiya an sa mata nata inda za ta sa hannu, sannan sai aka ware kuma aka ce musulmi kuma kamar waɗanda misali ba sa cikin waɗancan ƙungiyoyi, to su kuma ga inda za su sa hannu. Wannan ya jawo ƙorafi, abubuwa dai ga sunan ana ta zantuttuka iri-iri. To mu muna tsaye har yanzu cewa gwamnati ta yi daidai, gwamnati ba ta saba ba, saboda kowanne kafirin juna ne, ba za a haɗa kafirai a guɗe a ce su sa hannu a guɗe ba. Wannan ba taɓa yi ba. Don haka kowa in ya ga ya yarda da ƙungiyarsa kuma da ita zai tashi ranar kiyama a gaban Allah, gaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to ya tafi in za ta fudda shi ya je ya sa hannu a inda gwamnati ta faɗa. Waɗanda suke gani ba sa mazhaba, ba sa ƙungiyoyi, su musulmi ne kawai, to shi kenan zalla, to su magatan an sa musu al'islam, sai su tafi can su je su sa hannu. Wannan shine adalci, ɗan uwa musulmi. To jiya mun tsaya akan aya da take cewa millata abikum Ibrahima. Yau kuma akan ta za mu sake tashi kamar yadda Abdullah Hassan Lamido zai karanta mana menene Allah ya ce mana millata abikum Ibrahima.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس.
Gaban.
فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم.
Sai ya ce,
فنعم المولى ونعم النصير.
Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan aya, wato ta ƙarshen Suratul Anbiya ce ko? Allah Tabaraka wa ta'ala yana ce mana wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin. A wannan addini naku na addinin musulunci ba mu sa ku wani kunci wanda za ku kuntata ku kasa yi ba. Sallah ne ba za ku iya ba, azumi ne ba za ku iya ba, zakka ne ba za ku iya ba, kyautatawa iyaye ne ba za ku iya ba, sauran ibadu da tsare dokoki ne ba za ku iya ba. Allah ce ban takura muku ba. Abinda na ɗora muku wanda za ku iya yi ne. Don haka millata abikum Ibrahima, wannan addinin naku addinin babanku ne Annabi Ibrahim alaihi salamu. Kuma huwa shi Ibrahim alaihi salamu sammakumul muslimina, shi ya sanya muku suna musulmi. Annabi Ibrahim ya kira mu musulmi. Idan ka je Suratul Baqara, bayan sun gina Kaba da shi da ɗansa Annabi Isma'ilu alaihi salamu, suka ce rabbana taqabbal minna, bayan sun gima. Wa idh yarfa Ibrahimul qawa'ida Abdallah in kana tuna.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Sai ya ce a gaban. Allah ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'id, zarfin limam adha min zamani, ka karanta wa mutanenka, ka ba su labari lokacin da yarfa'u Ibrahimul qawa'id, Annabi Ibrahim yake kafa foundation ginin ɗakin Kaaba, wa Isma'ilu, da ɗansa Annabi Isma'ilu. Bayan sun gina Kaaba, Annabi Ibrahim ya ɗaga hannu ya ce rabbana taqabbal minna, Allah ka karɓa mana wannan aiki namu, innaka antas samiul alim, domin kai ne mai jin addu'a kuma al'alimu, masani da halin da muke ciki ya Allah, in ji Annabi Ibrahim. A gaban ma sai ya sake ce masa.
ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Ya ce mana Ya ce rabbana, ya Ubangijinmu, da ni da ɗana Isma'ila da muka gina ginin Kaba da ka samu, waje Allah musulmai laka, ka sanya mu mu zama musulmi guda biyu, ni musulmi, ɗana Annabi Isma'ilu musulmi, wa min zurriyatina, daga zurriyarmu ma da za ta zo na baya har mu nan. Allah, Annabi Ibrahim ya ce rab Allah ka sanya su su zama ummatan, al'umma ce muslimatan laka, musulma gare ka. A wannan aya Allah Ubangiji ya ce Annabi Ibrahim ya ambata mana suna musuluncin nan. Don haka daga nan ya ce huwa sammakumul muslimin, Annabi Ibrahim shi ya sa muku suna musulmi min qabl, tun kafin zuwan Annabi Muhammadu, min qablu, tun kafin a saukar da Alqur'ani, domin Annabi shi ya zo da Qur'ani ne. Annabi Ibrahim ya riga Annabi, domin an ce shi Annabi Muhammadu ma sallallahu alaihi wasallama daga cikin tsatson Annabi Isma'il Allah ya fito da shi. Kuma Annabi Ibrahim lokacin da ya gama aikinsa a Kaba, ya gama ibadan da Allah ya sa shi, sai ya roki Allah, Allah ya kawo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Rabbana wa ba'ath fihim rasula, Allah ina roƙonka wannan gari na ka aiko musu manzo ya talu alaihim ayatika, wanda zai riƙa karanta musu ayoyinka, wal yu'allimul kitaba wal hikmata, ya riƙa karantar da su alqur'ani, shine alkitaba da dokokin da ke ciki. Annabi Ibrahim ya roƙi Allah, Allah ya kawo manzon Allah ta wannan wuri, ɗan uwa musulmi. To Allah ya ce shi Ibrahim shi ya sa muku suna musulmi kafin zuwan Annabi Muhammadu. Wa fi hadha, a cikin wannan sunan ku musulmi, addinin ku musulunci, li yakuna rasulu shahidan alaikum, Annabi Muhammadu zai muku shaida. Idan kai musulmi ne, akwai data, sai dai network ne. To ina jin network ne, amma akwai data ai. Sai a haƙuri dai da abin da ya samu gurin a ji ta WhatsApp, amma dai ka bi su ai za su dawo da network din ko kaɗan. Yawwa. To don haka Annabi Ibrahim alaihi salam, Annabi Muhammadu, akan kuna musulmi kuma addinin ku musulunci, zai tsaya a gaban Allah ya muku shaida, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa takunu shuhada a 'alan nasi, ko kuma a wannan kuna musulmi kuma kuna addinin musulunci, za ku yi wa na gaban ku mutanen da suka gabata shaida. Bani Isra'ila, Qur'ani ya ce kaza akan su, Qur'ani ya ce kaza akan su. To daga nan Allah ce fa aqimus salata, ku tsaye da sallah, ku tsare sallolin nan, su ne a cikin ibada. Wa atu zakata, ku ba da zakka, domin wanda bai tsare sallah ba, bai ba da zakka, Allah bai lissafa shi a cikin musulmi. Wa atasimu billahi, ku riko da Allah dukan ku, kada ku rarraba. Wa atasimu billahi, ku riko da littafin Allah, ku riƙe da addinin Allah, ku tsaya kam kam kamar yadda Annabi Ibrahim ya zaba muku. Huwa maulakum, domin Allah shine mai Ubangijinku, shine abun bautanku, shine ya halicce ku, shine mai kula da lafiyanku, shine kuma mai azurta ku, shine mai talauta ku. Kai Allah ya ce fa ni'mal maula, madalla da masu lura da mutane da rayuwansu da arzikinsu da talaucinsu da lafiyansu, shine Allah. Wa ni'man Nasiru, madalla da mai taimako shine Allah. Wannan abin da Annabi Ibrahim ya zo mana da shi kenan. To ashe kenan in muka yi tawaye muka ce ba mu yadda ba, bari mu kirkiro wasu sunaye waɗanda mu muke gani suna da kyau, ai wance kaza sunanta mai kyau, ai wance kaza, da kai da Allah, da Allah ya ce inna Allah hastafa lakumud dina, Allah shi ya zaba muku addini, fala tamutunna illa wa antum muslimuna, kar ku yadda sai kuna musulmi, kuna musulunci. Sai ka ce kai dan Kande ita ce kungiyarka, wannan ya ce ɗan Dija ita ce ƙungiyarsa, wannan ya ce ɗan Babule ita ce ƙungiyarsa. To da sunan da kasa da wanda Allah ya sa muku, komi kyan naka, wanne ne ya kamata mu ɗauka in dai addinin Allah za mu yi? Dubi musulunci tun zamanin Annabi Sulaimanu alaihi salamu, Allah ke ce Allah ta'alu alayya.
ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
An yi Annabi Sulaimanu alaihi salamu ɗan Annabi Dawuda. Kowa yana da labari in dai musulmi ne, wanda ya zauna a Falasɗinu, ya zauna a Baitul Maqdis, masallacin Qudus, ɗan uwa musulmi. To Annabi Sulaimanu ɗin nan yayi mulki. Akwai wata mata a Yaman wanda ta yi mulki, ita ma tana ji da mulki, wanda huda-huda ya haɗa tsakaninsu sakamakon ziyara da ya kai. Amma da aka ba shi labarinta, me ya ce? Ya ce Allah ta'alu alayya. Huda-huda ga wasiƙa ka kai musu. A cikin wasiƙar Allah ta'alu alayya, don ya ce innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Daga nan wasiƙar ta samu fara. Wannan wasiƙa daga Sulaimanu ne, ko mun fara ta da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, bismillah kenan.
Ya ce a wasiƙan Allah ta'alu alayya, ita wancan mata mai mulki da ita da sojojinta, ya ce kar ku yi girman kai a kaina ni Sulaimanu ina kiran ku, wa atuni, ku zo mini, hal ɗinku musulmi na kuna musulmi. Malam kaji zamanin Annabi Sulaimanu ya ce ku zo mini kuna musulmi. Sannan a gaba Annabi Sulaimanu ya ce qala ya ayyuhal malu ayyukum ya'tini bi arshiha.
قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين.
Qala da aka zo Sulaimanu ya zo ya nemi mai ɗauko gado na Balkisu, don an ce masa wala arshun azim. Annabi Sulaimanu matan nan tana da gadon mulki. Ya ce ya ayyuhal mala'u, ya ku fadawa na, ayyukum, wane ne daga cikin ku ya atini bi arshiha, wanda zai je ya ɗauko mini gadonta na al'arshi nata da take ji da shi, qabla an ya atuni, kafin su zo mini, musulmi na suna musulmi. Malam kaji musulunci tun zamanin Annabi Sulaimanu. Yanzu kai ka je ka sa wani suna ka yi abin nan, kuma a rubuto ma kayanka, kuma ka ce an yi laifi. Ta ina aka yi laifi? Musulunci ya kamata mu zama musulmi, addinin mu musulunci. Kai Annabi Sulaimanu alaihi salamu ya ce wa utinal ilma min qabliha.
وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين.
Ya ce wa utinal ilma, mu an ba mu ilimi, min qabliha, kafin ita wancan matan da kuke ce tana da mulki. Wa kunna, Annabi Sulaiman ya ce mu mun kasance musulmi da mu musulmi ne tun kafin su zo mana musulmin ba, in ji Annabi Sulaimanu. To yanzu irin wannan dai kai ka zo ka kauce da addinin annabawan nan kuma kai korafi ga sai dai kai korafi da kanka. Bani Isra'ila, Yahudu da Nasara, mutanen kirkin su, domin ba dukansu ne mutanen banza ba. Allah ya ce min humul mu'minuna, daga ciki akwai mu'mine cikin su, wa akasar humul fasiquna, amma mafi yawan su fasikai ne. To wayannan mu'minin a wa idza yutla alaihim qalu amanna.
وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا.
Inna kunna min qablihi.
إنا كنا من قبله مسلمين.
Su bani Isra'ila mutanen kirkin su, wa idza yutla alaihim ayatuna, idan ana karanta musu ayoyinmu na Alqur'ani, qalu, sai su ce amanna bihi, ai mu mun yi imani da shi. Annabi Musa ya ba mu labari, Annabi Isa ya ce ya min badi ismuhu Ahmadu. Mutanen kirkin su suka ce amanna bihi, ai mu mun yi imani da shi Alqur'anin da kuke karanta mana. Mu kafin ma ku zo ku karanta mana mun tabbatar innahul haqqu min rabbina, Alqur'ani gaskiya ne daga Ubangijinmu. Kuma suka ce inna kunna, lalle mu mun kasance, min qablihi, kafin zuwan Annabi Muhammadu ma, min qablihi, kafin zuwan Alqur'ani, suka ce muslimina, mu musulmai ne. Malam kaji, ashe kenan duk wanda ya bar sunan musulunci, ya bar addinin musulunci, ya je ya kago nasa daban, to shi ma ya san ya kauce ma hanyar Allah. Duk abin da ya same shi, to shi ya ja kansa fitina. Qul ya ce inni umirtu, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, an abudallaha mukhlishan lahu.
قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت أن أكون أول المسلمين.
Don haka musulmi na anan suka ƙare, musulmi na nan suka ƙare, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Don Allah ya ce innal muslimina ko wal muslimati, innal muslimina, lalle musulmi maza da musulmi mata, Allah dai musulmi ya sani. Kuma Annabi ya ce kul inni umirtu, ka gaya musu ni an umurce ni an a'budallaha, in bauta wa Allah, mukhlisan lahu dina, kuma in tsarkake addini a gare shi. Annabi ya ce kai ni kan wa umirtu, an umurce ni, li an akuna, in kasance awwalal muslimina, farkon man musulmi a cikin al'ummata, bayan kiran Annabi Ibrahim alaihi salam. Ashe kenan wayannan ayoyi su ne na ƙarshe a wajen kiran addinin musulunci cewa musulmi na. Yace wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Wa man ahsanu qawlan, sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da ba mafi kyawun zance, mimman da'a ila Allah, kaman wanda ya wa'azi, ya kira zuwa ga Allah, ya kira zuwa ga addinin musulunci, ya kira zuwa ga littafin Allah, wa amila salihan, kuma yayi aiki na ƙwarai. Ana son mai wa'azi yayi aiki na ƙwarai don makarimul akhlaqi, ya gwada ma wanda suke tare da shi, shi fa mai halaye ne mai kyau. Wa qala, kuma ya ce innani, ni inna mai wa'azi, minal muslimina, ina cikin musulmi, ni musulmi ne. Malam kun ji, Kai, Allah ya ce na 19, ya ibadi la khawfun alaykum al-yawma.
يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون.
Allazina amanu bi ayatina.
الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين.
Allah ya ce ya ibadi, ya ku bayina, la khawfun alaykum al-yawma, a yau filin kiyaman nan ba ku da wani tsoro a kanku, wala antum tahzanuna, ba ku zame wanda za ku yi bakin ciki ba a filin kiyaman nan. To sai Allah ya ce su waye ne amanu din? Allah ya ce bayin ƙwarai, ya ce allazina amanu, su ne wanda suka yi imani bi ayatina, da ayoyinmu na Qur'ani, wa kanu, suka kasance musulmi na musulmai. Shi Allah fa bai san wata ƙungiya ba, Annabi Muhammadu ma kansa bai san wata ƙungiya ba in ba addinin musulunci ba, in ba musulunci ba. Don haka duk abin da aka kafa bayan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wa qala rabbi auzi'ni an ashkura, in ji abin nan.
قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي.
Imana a haƙafi kenan.
إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Wa qala rabbi auzi'ni, da na ƙwarai kenan da Allah ya faɗa a suratul Aqafi, mai bin iyaye, mutumin kirki, mai da'a ga Allah, mai da'a ga manzon Allah, shine yake ce auzi'ini, ya Allah ka longoma mini, ka cusa mini niyya mai kyau, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, in samu hanyar da zan gode wa ni'iman nan taka da ka ni'imta ta a kaina, in ta bauta maka don godiya, wa ala walidayya, kuma in gode maka akan ni'iman da kai wa iyayena, ka ba su arziki na suka haife ni, kuma ka taimake ni, wa an a'mala salihan, in ta aikata aiki mai kyau, tardahu, da zaka yarda da shi kai Allah. Kuma ya ce wa aslihi li fi zurriyati, ka gyara min halayena, ka gyara min halayen zuriyata. Wannan mutum ya ce kai inni tubtu ilaika, Allah na tuba zuwa gare ka, ka yafe min laifina, wa inni, ni ɗin nan, minal muslimina, ina daga cikin musulmi. Malam, kaji musulunci. Kai, Annabi Lutu da aka zo hallaka shi, aka zo hallaka mutanensa, astaghfirullah, mala'ikun da suka zo an ce su cikin kar su hallakar da musulmi, wanda kafirin Annabi Lutu masu duwa'in nan da maza su kaɗai za a hallaka banda musulmi. Mala'ikun da suka zo suka caje garin za su binciki musulmi don a tsirar da shi, suka ce fa ma waje da na fiha ghaira baitin.
فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين.
Mala'iku suka ce fa ma waje da na fiha ghaira baitin, Allah mun bincika banda gida ɗaya ba, ba wanda muka samu minal musulmi, daga cikin musulmi. Kaji birnin Annabi Lutu, duk kafiran nan gida ɗaya tal aka samu musulmi, shine gidan Annabi Lutu, duk sauran nan kafirai ne masu liwaɗi. Musulmi na. Kai, Allah ya ce afanaj'alul muslimina.
أفنجعل المسلمين كالمجرمين.
Ya ce mana malakum.
ما لكم كيف تحكمون.
Allah ya ce afanaj'alul muslimina, yanzu za mu sanya musulmai masu addinin musulunci kal mujrimina, kamar miyagun mutane masu laifi. Malakun kai ba ta kuna, me ya same ku? Saboda me kuke irin wannan hukunci? Ai Allah ba zai sa musulmi da mutanen banza iri ɗaya ba, ƴan uwa musulmi. Rabbana waj'alna muslimaini laka. Muje.
ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Wannan aya muslimaini laka wanda yake guda ɗaya ne ta Alƙur'ani, wato ya gabata. Sai ummatan muslimatan laka, shi ma wannan guda ɗaya ce kalmar muslimatan laka. ‘Yan uwa musulmi, to daga nan shi kenan sai dai wal muslimati, sai muslimatin muminati, amma sun ƙare. Wahina ma amarana Allah fi kitabihi al-karim an nakuna min al-muslimina, wa haddarana Allah aidan, aw haddarana aidan bi alla natafarraqa fil Islami. Sanda Allah ya umurce mu ya ce mu zama musulmi, addinin mu addinin musulunci, to sai ya tsoratar da mu cewa Allah na tafarraka, kar mu rarraba fil Islami, a cikin musulunci nan, inda qaulihi ta'ala wala takunu kallazina tafarraqu.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات.
Yace mana
وأولئك لهم عذاب عظيم.
Bayan Allah ya umurce mu da addinin musulunci, ya tabbata muna musuluncin mu, to sai Allah ya kawo mana tsoritarwa da hani. Ya ce to ku mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wala takunu, kada ku kasance, kallazina, kaman waɗancan na baya, tafarraqu, wanda suka rarraba, waqtalafu, suka sassaba juna, suka yi ta kafurta ƴan uwansu, ƙungiyan Yahudawa da ƙungiyan Nasara. Allah ce to ku mutanen Annabi Muhammadu, kar ku kasance a rarrabe, ku sassaɓa da juna kaman su din. Wa ula'ika, Allah ce su waɗancan ƙungiyoyin Yahudu da na Nasara da suka bar musulunci suka rarraba, lahum azabun azimun, suna da azaba mai girma in kiyama ta yi a sakamakon rarraban sunna. To yaya ku mutanen Annabi Muhammadu za ku zo ku sassaɓa kuma ku rarraba kuma Allah ya bar ku haka? Ai dole ne tun daga nan duniya sai Allah ya fara muku wannan azaba, alƙawari ne na Allah. Kuma kaɗan kenan, kunnen ne jakin na zuwa a baya, wallahi in dai ba da aka haɗe kan addinin musuluncin nan ba. A ƙasar nan tsakanin ƙungiya da ƙungiya duka masu sallah a masallaci sun kashe juna har lahira. Akwai abin da ya fi wannan ɓaci, ‘yan uwa musulmi? Musulmi sun lalace, sun waɗe, sun ƙi ma su tsaya su saurari Alƙur'ani, mai Allahnsu yake so, mai Allahnsu baya so. Da ka riƙe Ƙur'ani ka zama kura ko kuma kwake iri mai kashe mutanen nan. Balle a tsaya a saurari me Allah ya ce. ‘Yan uwa musulmi, wannan abin duk ba shi ya haɗa mu ba. Kowa ya kafa ƙungiyarsa, ya tara nan, ya tara nan, ya kafurta wanda baya cikinsa, ya kafurta wanda baya cikinsa, duka an koma gaba gaba ɗaya. Gidan musulunci gida ɗaya wanda Annabi Ibrahim ya gina mana, an fasa shi, kowa ya kwashi nasa, wannan ya kwashi nasa, wannan ya kwashi nasa. Gidan musuluncin ba a bar masa komi ba. Yanzu abun ya ba da sakamako ya fito, to don me za a yi magana? Kowa in ya yarda ƙungiyarsa, da ita zai tashi a gaban Allah, da ita zai tashi a gaban Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, to ya tafi can ya sa hannu don yadda da ita. Amma yanzu ya nuna kenan ƙungiyoyin ma ƙarya ne, ba yarda da su ba tun daga nan duniya tukunna. ‘Yan uwa musulmi, ashe kenan ‘yan uwa musulmi a yi ƙoƙari a zo a bi abin da Allah ya ce, ‘yan uwa musulmi. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce waɗancan lahum azabun azimun, azaba mai girma ta tabbata a kansu a sakamakon rarraban nan. Kuma ‘yan uwa musulmi, kullum muna tunata muku masu ƙungiyoyin da komi sun kawo hadisi, ko su ba su yadda da hadisin ba ne, ko ba sa aiki da shi ne. Sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo hadisi kamar yadda suka faɗa a cikin littattafai, manya-manyan littattafai, akwai a Buhari, akwai a Muslimu, akwai a Turmuzi, akwai a kowane littafi aje za a samu manyan hadisan nan. Ɗan uwa musulmi, kun ce Annabi ya kawo hadisi ya ce ikhtalafa yau Yahudu wan Nasara ala 72 firqa. Yahudu da Nasara da suka rarraba, sai da suka rarraba kashi 72, ya ce kullu hafin nari, dukkan kashi 71 ‘yan wuta ne, ya ce illa wahida, ɗaya ce kawai wanda za ta shiga aljanna a cikin 72. To ashe kenan kaka sauran gaba da Allah ba ruwansa da su, Annabi ba ruwansa da su. Yace wa sataftariqu ummati, al'ummata kuma za ta kasu ala 73 firqa, za su kasu kashi 73 su kuma. Yace kullu hafin nari, dukkan kashi 72 ‘yan wuta ne, illa wahida, sai dai guda ɗaya. A cikin 73 na Annabi Muhammadu dukkan su ‘yan wuta ne, suka ce Annabi ya ce sai dai guda ɗaya ne ta za ta shiga aljanna. ‘Yan uwa musulmi, to idan wannan hadisi gaskiya ne, mu ɗauki ƙungiyoyi banda ma na ƙasan waje, na Najeriya kawai, mu ɗauki manyan ƙungiyoyi wanda suka fi shahara a Najeriya. Mu ɗauki ɗariƙan Tijjaniya, ita ce tsohuwa wanda ta girmi kowace ƙungiya. Akwai ɗariƙan Ƙadiriya, akwai Izala, akwai Sunni, akwai Shi'i, akwai Ahmadiyya. Ga sunan ƙungiyoyi na Najeriya tukunna. Baba Manu da ya gama jami'a ya yi research a kansu, abin da ya samu ƙungiya 360 da wani abu ya samu a Najeriya da ƙasar Yarbawa da Arewa. Kowa ya kafa ƙungiyarsa, ya je an masa rijista, ɗan uwa musulmi, duka na musulunci. To yanzu mu ɗauki wa'annan kawai da na ƙirga manya-manyan nan wanda kowa ya tashi ya san su. Tunda an ce 73 za a kasu, in ji hadisin da suka kawo mana, 73 ɗin nan duka 72 ‘yan wuta ne, illa wahida, guda ɗaya ce kawai za ta shiga aljanna. To yanzu Allah idan muka ce ɗariƙan Tijjaniya ita ce za ta shiga aljanna, kaga banda Shi'a, banda Izala, banda Sunni, banda Salafi, banda Ƙadiriya. Haka dole ba su, tunda ɗaya ce aka ce a ɗauka. Idan aka ce wannan ce, to wace ce za a ɗauka? Ina za a bar sauran kenan? Ashe kenan musulunci suka ce wai da Annabi ya kawo nan hadisi, sahabbai sai suka tsorita. Suka ce Annabi ka ce a cikin kashi 70 Da uku da mutanenka za su karkasu, ɗaya ce kawai ɗan aljanna. Suka ce to wacce ce ɗayar? Sai ya ce ma ana alaihi yawma wa sahabi, wacce nake kai yau ni da sahabai na ita kaɗai za ta shiga aljanna. To wacce ce kenan? Izala, ɗariƙan Ƙadiriya, ɗariƙan Tijjaniya, Shi'a, Ahmadiyya, a ciki annabi yake? Annabi ya ce wa ana awwalul muslimina, ni musulmi ne, addinin musulunci nake yi. Annabi Ibrahim shi ya sa mana, ashe kenan musuluncin nan da shi za a shiga aljanna, duk sauran ƙarya ce. Ɗan uwa musulmi, musulunci da sunansa ake shiga addinin mu, da shi ake shiga aljanna, ɗan uwa musulmi. To kun ji abin da suka faɗa. Ashe kenan idan an yadda, to Allah ko bayan ya hane mu da mu rarraba, ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها.
Ya ke ko? To ka ɗan kauce mana kaɗan. Ba data? Data? A to ka jona mana. Eh, ko zai mutu. To ba su gar masaran. Eh, ba kamata ka yi.
كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Bayan ya hana mu rarraba, sai ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'a. Aje soto Ali Imran a gani. Wa atasimu, ku yi riko bi hablillahi jami'an, da igiyar Allah gaba ɗaya. Da ka wajen Shamsu to ka ce ya sa data. Wa ga abin nan. Wa atasimu bi hablillahi jami'an. Ku yi riko da igiyar Allah jami'an baki ɗaya, wala tafarraqu, kada ku rarraba. Inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Igiyar Allah ita ce addinin musulunci. Igiyar Allah ita ce Alqur'ani. To ku yi riko bi hablillahi da igiyar Allah jami'an baki ɗaya, wala tafarraqu, kada ku rarraba. Wazkuru, Allah ya ce ku tuna mana ya ku mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'man da Allah ya akan ku, idh kuntum a'da, a lokacin da kuka kasance abokan gaba. Kamar yadda kungiyoyinmu na Najeriya suke gaba da juna, da can wasu sun kashe wasu, yanzu wasu suna gaba da wasu. Allah ya ce ku tuna mana lokacin da kuke abokan gaba, ba kwa son juna. Haka za ka nufi Najeriya, haka ya kasance mu dai a cikin Najeriya mu. Suka wayi ƙungiyoyin nan ɗan uwa musulmi, yukaffiru ba'dhum ba'da, shashin su suna kafurta juna. Wala yaqtadi ba'dhum bi ba'din fi salati, shashi ba sa bin juna sallah. Ɗan uwa musulmi, wala ya'kulu ba'dhum zabihata ba'd, shashi ba sa cin yankan shashi. An yi wannan ƙasar nan gaba ɗaya, in an yanka naman sai dai a zubar da shi. Ɗan uwa musulmi, wala yankihu ba'dhum banati ba'd, wasu shashin ba sa auren ƴaƴan shashi. Haka aka zauna, kuma kowa mai sallah. Akwai abin da yafi wannan muni, ɗan uwa musulmi? Allah ce ku tuna lokacin da kuka abokan gaba, kuna gaba da juna, inji Allah subhanahu wata'ala, a'da'an fa'allafa baina qulubikum, Allah ya taro zukatanku. Annabi Muhammad ya zo ga Qur'ani, ga addinin musulunci, wa allafa baina qulubikum fa asbahatum, kuka waye gari bi ni'imatihi, da ni'imar Allah, ikhwana, yan uwan juna. Kowa na son wannan musulmi. In ga musulmi kaman ka sunkuya ka goye shi, yanda baka son ka taka kaya, haka musulmi dan uwanka baka so ya taka kaya. Yanda baka son shiga bala'i, baka son musulmi dan uwanka ya shiga bala'i. Akwai soyayyar da yafi wannan? Amma duk abu ya lalace, ƴan uwa musulmi, har musulmi zai iya harbi dan uwansa musulmi da bindiga, har musulmi zai iya sa wuka ya yanka dan uwansa musulmi da bindiga. Wani irin addini ne? Wani irin addini ne, ƴan uwa musulmi? Wannan irin fitina a nan duniya kafin a je lahira tukunna. Allah yana ce innamal mu'minuna ikhwatun, mu'minai musulmi ƴan uwan juna ne. Me ya kai irin wannan mummunan gaba, ƴan uwa musulmi? Wa kuntum, sanda kuke gaban da juna, kun kasance ala shafa hufratin minan nari, kuna gefe ramin wuta ne, fa an qazakum minha, Allah ya tsamo ku daga wannan. Ga musulunci kun samu, ga Annabi Muhammadu kun samu, ga Alqur'ani kun samu. Kazalika, kamar yadda kuka yi irin wannan bayanai dai, yubayyinu Allahu lakumul ayati, haka Allah yake bayyana muku al-ayati, ayu ay al-ahkami, hukunci hukuncensa, ga abin da yake so, ga abin da baya so, la'allakum tahtadun, don ku hau kan shiriya, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaje suratul An'ami, Allah ya ce innal ladina farraqu dinahum.
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء.
Yace mana
إنما أمرهم إلى الله مرجعهم ثم ينبئهم بما كانوا يعملون.
Wa qala ta'ala aidan, Allah ya ce innal ladina farraqu dinahum, lalle waɗanda suka rarraba addinin su, malam ku kasa kunne da kyau. Wa fi qira'atin ma faraqu dinahum, akwai wata qira'a ma wanda ba ta tsangaya ba tace faraqu dinahum, wanda ta ce farraqu dinahum, waɗanda suka rarraba addinin suka yayyanka shi. Wannan kuma ta ce faraqu dinahum, waɗanda suka bar addinin su. Domin ka'ida ce, idan za ka yi APC sai ka bar PDP, in za ka yi PDP dole sai ka bar APC. Ba za ka ce kana PDP da APC duka abu ɗaya ba. A ɓangaren siyasa ma ka zama mushiriki, ba za a yadda da kai ba. Idan za ka shiga APGA dole sai ka bar PDP, har ma a yi bikin wankanka a karɓo ka, don bi ka fita a waccan siyasan yanzu ka dawo wannan. To shi yasa wasu ka kawo wannan ƙira'a ba fara ƙudinahu, domin in za ka kafa taka ƙungiya sai ka bar ta Allah. Idan za ka kafa naka to sai ka bar wanda aka kafa maka kake kai. Dole in za ka yi wani abu wanda ba musulunci ba to sai ka bar na Allah da ya kafa maka, domin kafin Allah ne. Dole ka bar shi ka je ka kafa naka da kake gani yana da kyau din ne. To duk waɗanda suka yi wa addinin su haka, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, lasta minhum fi shay'in, annabi Muhammadu baka tare da su. Anta bari'un minhum wa hum bari'una minka. Annabi Muhammadu ba kai ba su, su kuma ba su ba kai. Wannan aya kuma tana aiki. Yau in muka waye gari aka ce annabi dan izala, izala yake yi. Dan girman Allah musulmi ku yi adalci. Ɗariƙan Tijjaniya za ta yadda da shi? Ɗariƙan Ƙadiriya za ta yadda da shi? Shi'a za ta yadda da shi? To mun ji ba izala yake ba, ɗariƙan Tijjaniya yake yi. Annabi Muhammadu a cikin ƙungiyar ɗariƙa yake. Tsakaninku da Allah, ƙungiyar izala za ta yadda da shi? Ƙungiyar salafi za ta yadda da shi? Ƙungiyar sunni za ta yadda da shi? Ƙungiyar shi'i za ta yadda da shi? To mu je ba ɗariƙan Tijjaniya, ɗariƙan Ƙadiriya yake yi. In ce sai ya bar Tijjaniya sannan ya shiga Ƙadiriya ma ko? To sauran ƙungiyoyin za su yadda da shi? To da wannan ne Allah ya ce ma annabi Muhammadu, duk waɗanda suka rarraba addinin su suka zama ƙungiya ƙungiya, lasta minhum, baka cikin su annabi. Annabi musulmi ne, bai wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin duniyan nan, baka tare da su, ba sa tare da kai. Inna ma amruhum ila Allah, lalle al'amarin su ya koma wajen Allah, za su je su samu Allah. Thumma sannan yunabbi'uhum, Allah zai ba su labari bima kanu, da abun da suka kasance yaf'aluna, suke aikatawa. Allah zai tambaye su wa ya sa su wannan, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kai wala kana rasulu sallallahu alaihi wasallam, da kuka gani da annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance fi ihdal ahzabi, a cikin ɗaya daga cikin ƙungiyoyin addinai da aka kakkafa aka yayyanka a cikin duniya, ai da abin ya zama bakin ciki, da abin ya zama sharri, wallahi la kana sharran lil muslimina, da ya kasance sharri ga musulmi. To sai Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, a shi musulmi ne, bai ƙungiya, duk wanda ya kama ƙungiya ba annabi ruwansa da shi, ba kuma ruwansa da annabi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم.
Ya ce mana
واصبروا إن الله مع الصابرين.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana ce mana, ya ce wa ati'u Allah, ku bi Allah. Allah in ya ce ga abin da yake so ku ce to ku. Allah ya ce ga abin da baya so to ku bari. Wa rasulahu, ku bi manzon Allah, don shi ne dan saƙon Allah tsakanin mu da Allah. In an aiko shi duk abin da ya mu yadda da shi, mu goyi bayansa, mu yi aiki, mu yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam da'a. Wala tanaza'u, Allah ya ce kar ku zo ku yi jayayya, ku yi fada a tsakaninku. Fatafshalu, sai ku watse. Idan kun watse aka ce kowa yayi daban-daban, wa tazhaba rihukum, ai wa tazhaba quwwatukum, ƙarfin ku ya tafi. Musulmi idan kuna dunkule cikin musulunci, tsintsiya madaurin ki ɗaya, to kuna da ƙarfi. Amma da an zo an kekketa ko ya ɗauki daurin sa, a kun watse. Shine abin da ya same mu yanzu. Ku kuka da kanku ne, kar ku kuka da Allah. Shine abin da yake kanmu. Eh, gwamnati ta yi wa ko inda kungiyanka ka ga can ka je ka sa hannu. Masu musulunci Islam ga wurin su je su sa hannu. Shikenan babu korafi. Ai yayyanka kanmu da muka yi ne muka lalace. Mai magana yana cewa muna kashi 70 ko 80 cikin 100 a Najeriya. Wato kamar Kiristoci ba su wuce kashi 20 da wani abu ba tsakaninmu da su. Mu kuma muna kashi 80 da wani abu. Ah, to Kiristoci kun taba jin an ce Katolika ya kafuta Jehova ya ce kafirai ne? Kun taba jin ‘yan ɗariƙan wancan Kiristoci sun kafuta ‘yan uwansu? Ku kuma har kashe juna kun yi musulmi. Har kashe juna sun kun yi. To don me za a ga laifi?
Daga Kiristoci suna nan akan addininsu. Duk inda Kirista yake, da ka ce masa addinin Kiristiyaniti, ka ce wa mai shi Kirista, daɗi zai ji, da kansa zai ce shi Kirista. To ashe kai kuma ya kamata a addinin Musulunci, da an ce kai musulmi ne, addinin ka Musulunci, ka ji daɗi. Amma sai ka ce a'a, kai musulmi ne, eh musulmi ne. Dan wace ƙungiya? A dan Babule. Kai musulmi ne? Eh musulmi ne. A wace ƙungiya kake? A ni a dan Dija nake. Kai musulmi ne? Eh ni musulmi ne. Kai kuma fa a kamfanin wa kake? Yace a kamfanin dan Babule. Dan Allah da Annabi, ba abun kunya ba ne ka ce kai musulmi ne, addinin ka Musulunci, a gaban kowaye? Ba wanda isa ya rena ka. Addinin ka kenan da ya zo, dinu sama, dinu da Allah ya aiko maka, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ashe kenan mun rarraba, ƙarhin mu ya tafi. Allah ya ce wasbiru, duk yanda kuka kai to ku yi haƙuri da juna, kar ku rarraba. Inna Allah, lalle Allah, ma'as sabirina, Allah yana tare da masu haƙuri. Kai, a cikin wata aya Allah ya ce inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan.
إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون.
Anbiya kenan. Wa taqatta'u.
وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna hadhihi, lalle wannan addinin naku, ummatan addini ne. An fasara wannan addini, addinin ku addini ne, ku wani al'umman ku al'umma ce, ummatan wahidatan, al'umma ce guda ɗaya, kuma addini ne guda ɗaya. A cikin addinin, wa ana rabbukum, ni ne abun bautan ku. A addinin ni za ku bautawa, fa'buduni, ni za ku bautawa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma Allah sai ya ce wa taqatta'u amrakum bainahum, sai suka zo suka yayyanka al'amarin su a tsakanin su, zubura, suka zama amrahum bainahum, suka yayyanka al'amarin su a tsakanin su daban-daban. Allah ya ce annabi alaihi kullun ilaina raji'un, dukkan su za su dawo zuwa gare mu. Wa nas'aluhum ma amarahum bihaza, kuma mu tambaye su mu ce waye umurce ku da wannan? Kowa ya kafa tasa daban, ku rarraba abubuwa. Waye Allah sai ya ce sai za su dawo mu tambaye su. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa inna hadhihi ummatukum.
وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون.
Fattaqu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا.
Yace kullu
كل حزب بما لديهم فرحون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa inna hadhihi, lalle wannan addinin ku, ummatan, addini ne, wahidatan, guda ɗaya, wa ana rabbukum, ku ni ne abun bautan ku. Saboda haka fattaku ne, ku kiyaye ni, ku ji tsoro na, ku ji tsoron azabana. Amma duk da haka Allah ya ce fataqatta'u amrahum bainahum zubura, sai suka yayyanke tsakanin su zuburan, ƙungiya ƙungiya, wannan da tashi, wannan da tashi. Kullu hizbin, kowace ƙungiya, bima ladaihim, da ƙungiyar gaban su, farihuna, suke alfahari. Idan baka cikin tasu, kai kafiri ne. In baka cikin waccar, kai kafiri ne. Haka Allah ya ce suka zaba mutane musulmi ba suka zama haka, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce abin da nake so da ku, munibina ilaihi.
منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين.
Yace mana
من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون.
Allah ya ce abin da nake so ku zama, ku musulmi mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, munibina ilaihi, ku zama masu maida al'amarin ku zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wattaquhu, ku ji tsoronsa, ku tsare dokokinsa, abin da ya ce baya so ku bari, abin da ya ce yana so ku yi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa aqimus salata, kuma ku tsaye da sallah, ku tsare salloli. Kullum Allah ya mana togaciya da salloli. Wala takunu, kar ku kasance mana ku musulmi mutanen Annabi Muhammadu, minal mushrikin, daga cikin mushrikai, mushrikai masu shiga wuta. To sai Allah ya ce min, ya kawo min din bayaniya, ya ce musu mushrikan da nake faɗa, minal ladina farraqu dinahum, ina maganan wanda suka rarraba addinin su. Ashe raba addini, ka kafa ƙungiya ƙungiya bayan ta Allah, ka zama mushriki. Kuma ko kana so ko baka so, kuma ko ka yadda ko baka yadda ba, kuma komin fentin sunan kungiyarka da ka kafa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ai kai mushriki ne, ko tana da kyau sunan. Yace kar ku kasance daga cikin mushrikai. Yace minal ladina farraqu dinahum, Mushrikan da nake faɗa, waɗanda suka rarraba addinin su, wa kanu shiya'an, suka kasance ƙungiya ƙungiya. To kar ku yadda duk wanda ya kafa ƙungiya ƙungiya ya bar ta Allah, mushriki ne ba, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce kullu hizbin, kowace ƙungiya, bima ladaihim, da abin da yake gabansu na kungiyansu, farihuna, suke farin ciki, suke alfahari. In baka tare da su, kai kafiri ne. Allah ce qul man yunajjikum min zulumatil barri wala al'ami.
قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين.
Allah ce annabi ka tambaye su mana da suke yi wannan. Kul, ka faɗa wasu, man yunajjikum, wa yake tseratar da ku, min zulumatil barri, daga bala'in duhun tudu, ba na kan koki ba, waje haka sararin tudu na ƙasa, wa yake kare ku daga bala'i musifa dare da rana? Wal bahari, wa yake kare ku daga musifun da suke aukuwa a cikin kogi, wanda in musifan kuka ganta, tad'unahu, kuna roƙon Allah, tabarru'an, kuna masu kaskantar da kai lokacin kun koma ga Allah. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala, wa khufyatan, da tsoro da jin tsoron Allah, har kuna faɗa a cikin ranku, Allah idan ka tseratar da mu daga wannan bala'i, la in an jana, idan Allah ya tseratar da mu, min hadhihi, daga wannan musiba, da nakunanna mina shakirina, za mu kasance daga cikin masu gode ma Allah, sai abin da Allah ya ce za mu yi. Allah ya ce qulillahu yunjikum minha.
قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون.
Ka ce kul Allahu yunjikum minha, Allah ne ke tseratar da ku daga bala'in tudu, Allah ne ke tseratar da ku daga bala'in kogi, inji Allah. Kai ba shi kadai ba, wa min kulli karɓi, Allah ne ke tsare ku ya kare ku daga dukkan bakin ciki da ke samun mutane a duniya. Summa antum tushrikuna, sai gashi ku kuma sai dole kun yi wa Allah shirka, ba kwa yin abin da ya ce ku yi, ba kwa ɗoruwa akan abin da ya ɗora ku, inji Allah. To Allah ce kul huwal qadiru gaba.
قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض.
Ya ce mana
انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kul, ka faɗa musu, in dai ba su yi taitayin su ba, ba su bar yayyanka addinin Allah nan ba, su yi yanda suke so ba, su bar tsarin Allah, ka ce musu huwal qadiru, Allah fa mai iko ne, ala an yab'atha alaikum azaban min fawqikum, akan ya turo muku azaba ta sama da ku, ta sama da ku. Yanzu abin da ake yi wa Allah, ko rage albarkan damana da aka yi bata kai ta ba, ai bala'i ne. Da sai kaka ta yi a shuka wake, an wani gun sai an girbe wake, gero, amma malam wake da kyar ake kwashe shi da kaka. Amma yanzu dole in kana son wake sai ka yi shuka tare da gero. Wannan ma na ƙasa ce, in ko ta wajen ɓangaren abubuwa da ruwa mai albarka da aka rage da sauransu, ko shi na ƙasa ne, ɗan uwa musulmi, bala'i ne mai zaman kansa. Sannan in ka shigo sauran bala'u'uka, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, to Allah yana da iko ya riƙa aiko muku azaba ta sama da ku, wa min fawqikum, ko ta sama da ku, wa min ta aw min tati arjulikum, ko ya ukugo muku da bala'in ta ƙarƙashin kafafuwanku. A kafan mu zai tsira? A'a, ƴaƴan da muka haifa Allah ya tada su to addabe mu, kamar yadda ake fama yanzu. Ba hali ka bi hanyar Abuja, ba hali ka bi hanyar jirgin ƙasa, ba hali ka bi iya ɗin Kaduna ka je, akwai bala'in da yafi wannan? Ba hali ka kama hanyar Birnin Gwari da dare, akwai bala'in da yafi wannan? Ba hali ka kama hanyar Sokoto da dare, akwai abin da yafi wannan bala'i? Eh, kai da ku da ƙasanku, ƴaƴanku na cikinku, ka je mana. Wannan duka ba bala'i ba ne ba? Ya kamata a gane ba, a koma ga Allah ba, ya ɗauke wannan bala'uka, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Gashi abubuwa sun cije sun gagara, amma mutane su hankalta. Allah ya ce yana kawo bala'uka ne iri-iri don mutane su dawo wajen Allah. Shi Allah in kun dawo wajensa, ai matsalan ku babu ita. Shi ne ke tsare ku daga sharrin dare da na rana. Kuna dawowa kuka yi yadda gobe sai ya ɗauke gaba ɗaya. Kuma yana iya tura bala'i ya kashe duk mai son ya tada bala'i a dare ɗaya ko a saƙon ɗaya. Allah sai ya kwantar da tarzoma, ya kwantar da komai lafiya in an bi, amma fa in ba a bi nasa ba, to lalle azaban da za ta zo na gobe ta fi ta jibi, ta fi ta jiya. Yan uwa musulmi, don haka sai a koma a ga menene kuma Allah yake so. Bala'in nan yayi yawa, sai a duba menene Allah yake so ne kam.
Miye ne baya so? To wannan shi za a ajiye, sai kaga an samu sauƙi, inji Allah. Allah ya ce aw yalbisakum shi'an, idan bai turo muku azaba ta sama da ku ba, bai bugo muku musifa ta ƙasa da ku ba, aw yalbisakum shi'an, ko in ya tayi sai ya shuɗanya ku, ya gaure ya ku, ku zama shiya'an, ƙungiya ƙungiya. Wannan ƙungiya ta kar wannan, wannan ƙungiya ta tsinewa wannan, wannan ƙungiya ta kafurta wannan, wannan ƙungiya ta kashe wannan. Sai mu muku haka. Abin da yake faruwan kenan yanzu, ƴan uwa musulmi. Wa yuzika ba'dakum ba'sa ba'di, shashin ku da shashin ku su dandani juna, su dandani musifan juna, ku ya ku ku dandani musifan juna. Babu ruwan sama, babu mirgice ƙasa, ku ya ku dan adam. In kaga dan adam sai ka kwanta ga ɓuya sai ya wuce, in ba haka ba zai yanka ka ko ya harbe ka. Akwai musifan da yafi wannan? Mu shuɗanya ku tsakanin ku, ku zama musifan juna, ɗan uwa musulmi. Yau in kaga kura kana da lafiya, wani gun ma in kaga zaki ka, amma in kaga dan uwanka dan adam sai ka kwanta ka ce ga sunan, sai ku shiru sai sun wuce, in ba haka ba za su yanka ku, za su kashe ku. Dan adam jinsin ka irin naka. Akwai bala'in da yafi wannan? Allah ya ce to sai mu shuɗanya ku haka, ku zai ku ta kashe juna. Mu bar ma masu kidnapping ko ƴan Boko Haram ko ƴan waye, mu dawo ma cikin gari din tukunna, tsakanin ƙungiya da ƙungiya an kashe juna. Akwai musifan da yafi wannan? Kungiya da ƙungiya wanda ma suke cikin gari, Allah an ci juna, an kafurta juna, an sa makami an kashe. Wannan duk da wayo mu aka yi, ƴan uwa musulmi. Ashe kenan babu abun da yafi irin wannan bala'i. Allah ce unzur, annabi Muhammadu, ka duba ka gani kaifa yanda nusarriful ayati ay nubayyinul ayati, muke bayyana musu ayoyi da dokoki daban-daban, muna tunatar da su wannan. Muna yin haka ne fa la'allahum yafqahuna ayatul qur'an, don su fahimci ayoyin qur'ani nan. Muna yi musu haka, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ashe kenan ƴan uwa musulmi, ba abun da yafi kanmu mu haɗe kamar yadda Allah ya faɗa mana. Misali yanzu an haɗe a Najeriya kaf, yau babu Izala, babu ɗariƙan Tijjaniya, babu ɗariƙan Ƙadiriya, babu Shi'a, babu ‘yan Ahmadiyya, mu ce mu musulmi ne kawai gaba ɗaya. To idan ana cikin musuluncin nan, ka je ka fita kai wani abun da Allah bai yadda ba, in an tada kiyama a taron kiyama, kai kadai Allah zai tsami. Me matsalanka? Kuma inda za a taru duk Najeriya, ina mama Nana ta muku, a haɗe buɗe kaf duk ƙungiyoyin nan a rusa su, a naɗa Najeriya limami guda ɗaya. Kowa ma ya zo bai shi sallah, a yi sallah gaba ɗaya, duk taron sallan nan hadda na liman. Allah ya ce inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqina, addinin mai tsoron Allah zan karɓa. To me matsalanka? Ba kai ba, Allah ba zai kama ka ba, ba zai yi wani yayi kuma Allah ya kama ka ba. Don haka yan uwa musulmi, mu daina yaudarar kanmu, mu zama musulmi gaba ɗaya. Mai laifi shine Allah, kai dai tsakaninka da Allahnka ya zama yana da kyawu. La yadurrukum man dalla idza tadaitum. Ko mutum ya bata ba zai shafa muku batansa ba, mutum ya aikin sako ba zai shafa muku aikin sakonsa ba. Idza tadaitum, in ku din kuna kan shari'a, Allah zai tsamatar da ku, ba zai shafa muku ba. Kamar yadda matar annabi Nuhu ba ta shafa wa annabi Nuhu kafirci ba, kamar yadda matar Annabi Ludu ba ta shafa wa Annabi Ludu kafirci ba, kamar yadda matan Fir'auna ba ta shafa wa Fir'auna musulunci ba. Haka aka zauna. Amma ba wanda ya cutar da wani inda ɓangaren ajirin kiyama, annabi Nuhu da Annabi Ludu da matan Fir'auna suna cikin aljanna. Matan wayannan annabawa guda biyu suna wuta. Allah ya ce musu wakila kulan nara ma ad-dakhilin. Amma annabawa na yan aljanna ne. Dama suna tata abdaini min ibadina salihaini. Matan ne fa khana tahuma, suka haince su. Fir'auna kafiri ne, matarsa tace rabbi ibni indaka baitan fil janna wa najini min fir'auna wa amali wa najini min alqawmi zalimina. Haka ta faɗa. Ran kiyama Allah zai gina mata gida a aljanna. Fir'auna duk kafircinsa bai saba mata ba. Ashe da za a dunkula ai sallah a Najeriya, sallah guda ɗaya, limami ɗaya kaf. Allah ya ce ina karɓan addini ne na wanda ya ji tsoron Allah a cikin ku. To me matsalar ka? Amma in ka zo ka ce za ka yi wannan aiki a duniya, ai kai ne wahalalle. Mu zama musulmi, mu ɗinke, muna da yawa a Najeriya, amma yawanmu ya zama kamar ƙofasa, kamar irin buzuzun nan mai tura kashi, bai da amfani kawai. To don haka kar mu zargi kowa, mu zargi kanmu da kanmu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa aqaba ta'ala, Allah sai ya ci gaba da cewa bi qaulihi wa kadzaba bihi qaumuka.
وكذب به قومك وهو الحق وكذب به قومك وهو الحق.
Qul lastu alaykum Abdallah.
قل لست عليكم بوكيل.
Imana.
لكل نبأ مستقر.
Ya ce
وسوف تعلمون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce to gashi duk bayanan da Qur'anin nan ya musu, wa kadzaba bihi qaumuka, mutanenka sun karyata alqur'ani, wa huwa alhaqu, alhari alqur'ani kuma shine gaskiya. Kaga an samu mummuna saɓani. Wa kadzaba bihi qaumuka, annabi Muhammadu mutanenka sun karyata alqur'ani, wa huwa alhaqu, kuma alqur'ani shine gaskiya. Da wannan ne sai da annabi ya kai ƙara wajen Allah, ya ce wa ƙala menene, ya ce ya Allah na ka bani alƙur'ani, mutane na sun ƙaurace masa. Menene?
وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Gaban fa kazalika.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa qala ar-rasul, annabi Muhammad ya ce ya rabbi, ya ubangiji na, ka bani alqur'ani, amma inna qaumi takhadhu hadha alqur'ana mahjura, mutane na kawo musu qur'ani amma sun kauracewa alqur'ani. Allah ya ce annabi Muhammadu kar ka damu, wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimina. Ba kai kaɗai ba, duk annabawan da muka aiko musu da muka ba su littattafai sun samu makiya daga cikin masu laifi, arna kafirinsu sun ƙi su, sun ƙi littattafansu, ba kai kaɗai ba ne, in ji Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa ma annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ashe kenan Allah tabaraka wa ta'ala ce wa kadzaba bihi qaumuka wa huwa kace qul lastu alaikum biwakili, ni annabi Muhammadu ban zama wakili a gare ku ba, in na zo na ce muku ga abin da Qur'anin da Allah ya aiko ni ya faɗa, in ce tilas sai kun yi, a'a, iyaka na in faɗa kawai. Amma likulli naba'in mustaqar, duk wani labari da alkur'ani ya bani, Allah ya ce annabi ga gaya musu mustaqarru, wanda za a tabbatar da shi. Ba dai alkur'ani ya ce wanda yayi kaza, wanda in ya je kiyama zai shiga wuta ba, wannan magana za ta tabbata. Ba dai qur'ani ya ce duk wanda yayi kaza mai kyau, wanda yayi kaza in ya je aljanna, in ya je lahira yana da aljanna ba, wannan magana za ta tabbata in ji Allah. Wannan kuwa wala ta'lamunna naba'ahu ba'da hini, za su san labarin alkur'ani bayan ƙanƙanin lokaci akan wannan abun ba zai musu amfani ba, lokaci ya ƙure ɗan uwa musulmi. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu haɗe mu zama musulmi, mu dinke mu yi ƙarfi. Allah ya ce idan kun watse fa tabshalu wa tadhhabu rihukum, ƙarfin ku zai tafi kamar yadda ya tafi yanzu. Yanzu duk masu ƙungiyoyi nan kowa in ya je rattaba hannu a ƙungiyarsa, wanda za a samu musulmin zalla ɗin ba su da yawa. Ai karewa ta tabbata, an karye an gama ma, yanzu ana fafutuka ne. To don haka tun qabla fatal awan, kafin lokaci ya ƙure, mu yi wa kanmu qiyamul layli, mu haɗe. Babu shakka muna da yawa a Najeriya, muna da ƙarfi a Najeriya mu musulmi, amma mun watse, mun lalace, mun zama kafirin juna, mun zama kafirin juna, babu abin mun sa matsala a tsakaninmu ɗan uwa musulmi. Kuma kullum ina tunatar da ku, idan fa kiyama ta tashi za a ga tashin hankali. Kowane annabi sai Allah ya ce ya zo da jama'arsa su yi layi a gaban Allah. Annabi Adamu zai zo, annabi Idrisu zai zo, annabi Nuhu zai zo, annabi Ibrahim zai zo, annabi Isma'ila zai zo, annabi Ishaqa zai zo, annabi Yaqubu zai zo, annabi Yusufu zai zo, annabi Musa zai zo, annabi Isa zai zo, annabi Salihu zai zo, annabi Hudu zai zo, annabi Lutu zai zo, annabi Shu'aibu zai zo, annabi Zulkiflu zai zo, annabi Alyasa'u zai zo, annabi Yunusa zai zo, annabi Idrisu zai zo, wa'annan annabawa, annabi Zakariya'u zai zo, annabi Yahaya zai zo. Kowa sai ya zo da jama'arsa da suka bi shi a gaban Allah. Kuma ya tinke, ba wai a sayi ba, a'a, za a zo a yi layi. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula. Yaya kaga in mun kira kowane annabi da jama'arsa zai ba da shaida akan jama'arsa, kai kun muka kira ka akan mutanen ka, ka zo ka ba da shaida, kai ya tinke a gabana. Allah ya ce fa kaifa, yaya kaga irin wannan bala'i? To yanzu mu yi wa kanmu adalci. Kuna ganin annabi Muhammadu ya zo ya layi a gaban Allah da jama'arsa, da izala, da ɗariƙan Tijjaniya, da ɗariƙan Ƙadiriya, da shi'a, da sunni, da salafi, da ahmadiyya, da duk wata ƙungiya. Dan Allah ƙungiya ɗaya za su je su yi a bayan annabi? A can ne za a haɗe tukun? A can ne za a haɗe? Ko sai an bari an je lahirar tukun ake so a haɗe irin wannan? Wani irin haɗewa za a yi? Daga nan za a haɗe shi ne zaman mu lafiya. Haɗewan mu ya amfane mu a nan duniya, ya amfane mu a lahira. Yau in aka ce mu muna da kashi 80 a Najeriya musulmi, kaga kiristoci suna kashi 20 kenan, ko 20 da wani abu. To ashe kenan in mun dunkule kenan muna da yawa. Amma yanzu ba fa tafshalu wa tadhhabu rihukum, kun watse, ƙarfin ku ya tafi, ba ku da shi kwata kwata, sai kun dawo wannan tsari.
Yan uwa musulmi, to don haka kowa ya kuka da kansa. Wannan ma musifar da muka gani yake nema ya samu bakin ciki, wallahi tallahi musifa tana lahira. Musifa in dai an tafi da hakan tana lahira. Don ya ce wala takunu kallazina tafarraqu waqtalafu min ba'di ma ja'ahum. Kar ku kasance kaman waɗanda Yahudu da Nasara suka sassaba suka kafa kungiyoyi kungiyoyi, wa ulaika lahum azabun azim. Allah ce suna musu alƙawari a sakamakon rarraban sunan in kiyama ta tsaya suna da azaba mai tsanani. To sai Allah ya ce wala takunu, ku mutanen annabi kar ku kasance haka. To sai kuka kasance, to ku nuna min wani gata kuke da shi ku ba za a muku azabun azim din ba, bayan Allah ya hana aiki. Yan uwa musulmi, wannan shine darasin mu na ƙarshe akan wannan tsokaci. Don haka mun kira abin da Allah ya sanar da mu. Don haka wannan mu hattara kenan ya mu musulmin Najeriya, mu hattara ya mu musulmin Najeriya. Don haka wa'annan da mu dakata kenan, kuma wannan shine kashi na ƙarshe insha Allah. Kuma muna ba da sanarwa insha Allah, muna gani karatun da muka saba wato a ranar Talata, Laraba, Alhamis daga magariba zuwa sallan isha'i, muna sa ran in Allah ya ba mu iko da dama da ƙarfin jiki da kuma hutawa, to in Allah da wannan Talata za mu dawo in Allah ya so ya yarda. Muna fata Allah ya goyi bayan mu kuma ya ba mu dama, ya ba mu ikon samun daman wannan dawowa da karatun nan bayan aikin wato aikin haji da muka dawo insha Allah. Da fatan Allah Ubangiji ya karɓa mana ibadunmu, Allah Ubangiji ya zauna da ƙasar mu lafiya, Allah Ubangiji ya ba mu taimako a duniya, ya ba mu taimako a lahira. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.